Ke ci gaba da fuskantar tagayyara tana ƙarawa sakamakon barazana da hare-haren ta'addanci nan da can. A daidai lokacin nan ne waɗanga sojoji 16 angulu da kan shamuwa suka mai da hankalinsu kacokam suna yi ma 'yan ƙasa shigo-shigo ba zurhi, sai su kwatanta ma mutane tamkar tayi nan, alhali kuma tayi can. Ga tana ce suke nan suna yi, sai mu ce musu ta je ta komo. Ranar Juma'ar da ta gabata, 15 ga watan Nuwamban nan da muke ciki, da wajejen ƙarfe 10 na dare, a wani gari da ake kira da suna Kanya, mai nisan kilomita 18 da birnin Gaya, dab da shiga garin Bangu, wasu 'yan ta'adda suka yi kuce cikin garin, suka kashe mutane biyu bayan Allah waɗanda ba su san hawa balantana sabka ba, kwararen kulla. Ɗaya bénévole ne mai aikin sa kai ƙarƙashin ma'aikatar nan ta CNID da kuma abokin shi. Allah ya rahamshe su ya gafarta musu. Wasu jami'an kwastam suka yi ɓatan dabo sakamakon wannan hari da aka kawo, amma daga baya an samu labarinsu. Haka zalika a dai wannan rana ta Juma'a, tsakanin Makalondi da Sayi, a wani gari da ake kira da suna Jangore, 'yan ta'adda na ƙungiyar JNIM AQMI suka zo cikin wannan gari dab da ana ƙara sallar Juma'a, suka yi wa'azinsu ɗan takaitacce, sannan suka nemi gaban ɗakunan karatun boko da ke da kwai a cikin wannan gari, suka ƙone su ƙurmumus gaba ɗaya baki ɗaya da su da abin da ke da kwai a cikinsu, suka tahiya su suka bar mutane cikin ɗarɗar. Idan muka leƙa cikin jihar Tawa, shekaran jiya wani abin tayar da hankali ya samu al'ummar garin Shigirnasan. Masu yawo saman motunan nan ɗauke da makamai, miyagun ɗiya 'yan ta'adda, suka yi kutse cikin wannan gari da rana ƙiri-ƙiri, ijiya tana kallon su, a cewar rahotanni daga wannan yanki da suka zo mana. Nan suka ini tun wajejen ƙarfe 10 na safe sai ƙarfe 6 na mareci, suna ci gaba da washagale wallansu cikin garin, ba abin da ya sha musu kai. Kenan jama'a, waɗanga miyagun alamomi da muke gani suna ci gaba da wakana a sassa daban-daban na ƙasarmu. Abin a tashi tsaye ne a ɗauki abin da mahimmanci, saboda ko ba komi waɗanga masu ɓadda idan 'yan kallo su ba abin da ya sha musu kai. Marmakin hankalinsu ya tashi su kula da halin da su ne suka jefa talakawan ƙasar nan ciki sakamakon aika-aikar da suka aikata ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata. Saboda sun yi garkuwa da wanda ya san kima da daraja da mahimmancin talakawa, shine shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, da iyalin shi da kuma sauran ma'abuta demokaradiyya. Suka kalar da komi ya yamuce cikin ƙasar mu ta Nijar. Watanni 16 Nijar ta zame musu tamkar tarkama, ita ke jaye da su, sun rasa yadda za su yi da ita. Cani yana kwance cikin ɗaki bai san miyar da ake sha ba, saboda abin mun gaya muku ba so ɗaya ba so biyu ba na Cani ba ne, sa shi ne aka yi. Kenan Cani, da wanga jidali da ka jefa kanka, tunda ta tabbata ba ka iya wayo balantana kuma gobe, ka miƙa ma shugaban CNSP a binai, tunda dai kai daman sojin haya ne, an yi amfani da kai, kai da kanka an maka matsan lemun tsami baka gane komi ba. Yanzu wagga tiyatar da aka hito samdi ana yi ma mutane bakin Place de la Concertation, dandalin fahimtar juna, wai ana kwatanta ma mutane wasu kalmomi irin na ban dariya da kuma wasu miyagun kalmomi da bai kamata a ji su daga bakin lattijo warin wanda ya waɗannan kalmomi irin na batsa gaban 'yan ƙananan yara. Wai ana kwatanta ma mutane cewa a su ba su yarda wane ya takara, in ma zaɓen za a yi ba su yarda wance ta yi takara, wanda ya ce a yi mana kaza da kaza da dai sauransu. A gefe guda shi kuma Ibro namu mai tana acid, a'a, sai an samu stabilité. Yo, stabilitan wane ne ya yi destabilizan Nijar? Ku ne. Ku da ya kamata da yawa daga cikin ku a ce suna saman filayen daga domin su kare iyauci da mutuncin wannan ƙasa tamu mai duban albarka. Kuka komo cikin birrika kuna shan sanyi. Kuna ci gaba da washagale wallanku. Duk lokacin da kuka gani mutane sun gane ku, sun ba ku baya, sai ku ƙirƙiro wata sabuwar silima. Yanzu waɗanga kalmomi da aka faɗi rassamdi, ana cewa wai mu ba mu yarda wanda ya yi mun gani ya ɓata ya sake komowa. Yo, wane ne ya sa ku? Kai wanga lattijo bawan Allah da ke cewa ba ku yarda wane ya takara, wane ya takara. Mun san yadda aka yi ka gai wannan kalma. Ai ko ka aka yi. Ka san wanda ya ce ka gai wannan magana. Kenan 'yan labu sannu ku shiga taitayin ku.
Kun ji wani karin magana cewa so kwaɗe har ake taka sandan makaho, na biyu sai ya ja ya abitai. An sha ku kun warke, shinkafa ce dai aka ba ku kun ci, ita kaɗai ce an rabon ku. Saboda ku yanzu ku marayu ne, ba ku san inda za ku dafawa ba, tunda mun ji da yawa daga cikin ku sun hito suna kalmomi su, tunda wanda suka yi matan mahawar buka baya nan, yanzu su ta banjama banjam cani ya riƙe sai madi. Ko da yake mun san dalilin da wanda ya kwaɗi waɗannan kalmomi, kwangila ce aka bashi ta miliyan 136 na yau so sukari. Kenan jama'a, magana ta fi sabilillahi. Waɗanga mutane wallahi summa tallahi babu ko ɗaya daga cikinsu wanda ke ga ƙamnar Nijar. Dukkan su aljikunsu ne suke kishi. Kuma wagga kalma da wanga lattijo ya kwaɗi irin abin gane da barayi ke yi. In suka gane wani wawan mai kanti ko wani wawan mai tebur, sai su zo su aza faɗa irin na da gangan. In kai wawa ne baka san dawar garin ba, sai ka tai rabon faɗa. Wasu daga cikin waɗanda ke tare da su sai su biyo duk su wasashe maka kaya, a barka ga tutar babu. To ita ce ake son a yi muku. Saboda sun gane 'yan labi sannun sun sha da baya, yanzu kaka za a sake motiven su, to bar a sosa musu wurin da ke musu kaikai, a ce a'a wane baya takara, ko za a kama wane, ko za a kama wance da dai sauransu. Wallahi maganar banza da wohi ce, kwamfulo ne, kwaɗan bandukka ne, wallahi rayuwa ce irin takwabai. Wannan da ya kwaɗi wannan magana ce mai aka yi ya tayi ya kwaɗe ta don a sake motivan 'yan labi sanni, saboda an ga sun yi la'asar. Inda za ku gane cewa abin film ne, an yi taima mutane ƙarya. Labi sanninu kala labize, yanzu ina ta je ta kawo. Da ɗaiɗai da ɗaiɗai waɗanda ke gaba su goyon baya, yanzu su ne suka koma suna kokowa da su da rana ƙiri-ƙiri. Ku dai ba dai jami'an likitoci, ai kun ji abin da suka ce, sun yi labi sannan an sha su sun warke, yanzu fa ba su ƙara yarda, suka yi garaf, kuma kun ga ta samu karbuwa. Yanzu garafkin malaman makaranta, mushanni, birni da ƙauye, ko ina an liƙe. Kun ji uwayen ɗiya sun fara kururuwa suna ƙara. Dama an yi retar na wata guda, kuma yanzu tun ba a zo ko ina ba, da farawa da iyawa, amarya da aihuwar tawaye, garab ta ɓarke ko ina a sassa daban-daban na ƙasar ga. Mushannin lakwal abin tausayi ne. Nan ta'addanci da tashe-tashen hankula ya hana ma lakwal shaket, ana ƙona kalasoshi. Saboda Allah jama'a, ku diba bayan Allah waɗanda ake kaiwa tsakar dazuka. In a ce babu jami'an tsaro FDS kin da za su larwai, shin an kai mushe dan dai shi ya fi kowa kishin ƙasa, ya zamna cikin daji 'yan ta'adda su zo su kashe shi? Sa'an nan kuma hakkinsu da ya kamata a ce an ba su, mutum ya shahe shekara da shekaru yana kwantara yana ƙara, sai shekaru sun zo sun taushe shi, ya yi retar ya tashi a tutar babu. Shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, ƙaƙayayye da ku, hatta su miga kinga da yanzu an wuce zancen shi, an tsara komi, an daidaita komi. Yau ba batu ba labari. Mushanni contractual wagga takaddama da tabbuwaye cani da shi da kwamba ganin shi, inda ba a aikata wanga cin amana ba da yanzu sai dai labari. Taɓawar da kuka yi, wace riba aka ci? Wancin kalas huɗu da aka ba 'yan labasan na kwangila suka hito suna talasar baki. Wanga wanda Ibro ya ce ana ba da ko 500 ne ga ini da dai sauransu ga lebarori. A liƙe ma'aikatu daban-daban tsakanin na gwamnati da masu zaman kansu, a kore ma'aikata, a rage bidije da 40%. Wai dan dai a ƙirƙiro zaman kashe wando ga matasa, a ci gaba da kaɗa su, ana raya su, ana murɗa su irin yadda aka ga dama. Yau insécurité kenan, a tura matasa chômage shine insécurité da kanshi da kanshi. Magana ta koma ga abinci kawai, babu wani tunani sai dai magana buhun shinkafa jama'a. Wannan discours kin nan na banza da wohi populism ne. Shagwal Maiga ya yi shi ya gaji ya dawo ya komo bisa hanya. Kun ga yanzu gashi can takaddama ta muske, can ma capital kin ta AES, balle nan mu kasanmu da aka maida ta sous-préfecture. Cikin gaskiyoyi daban-daban wanda yawansu ya kai 10, guda ɗaya ce gai. Ku diba yadda hankalin maza ya tashi tsakanin waɗannan sojoji biyar angulu da kan shamuwa na Mali da su da Shagwal Maiga wanda ya zame musu tamkar tsakkuwa cikin sule. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.